Barka da shigowa cikin wannan tasha tamu, mai saurare. Wannan ne shine farkon shigowarka, danna mana subscribe kana ƙara mana da alamar ƙararrawar sanarwa. Kamar yadda Yusuf ya faɗi mata, wato Fatima kenan, ya ce mata, "Ni fa ba ke nake so ba gaskiya, ƙofar ki nake so." Ita ce, abokina me yake nufi kenan? Ya ce so nake ki bani ƙofar duniya domin mu zauna lafiya tare da ke. Ta ce kai yanzu Yusuf, dama ba wai zamana da kai dama akwai abubuwan da ake kalla kenan a gare ni. Sai ya ce dukkanin dama ɗa namiji ai akwai abin da yake tunani akan mace. Ta ce to lallai ni ko zan baka wannan ƙofa ta amma ba yanzu ba. Sai ya ce to sai da yaushe? Ta ce kawai ka ci gaba da saka lokaci kuma sannan ka ci gaba da jira. Ni ma kaina ban san lokacin ba bare kuma na iya faɗa maka. Sai ya ce to shikenan. To kafin ta kai ga haka bari in taɓa sama. Sai ta ce kana taɓa mani za mu samu mummunar matsala da kai. Yanzu haka malam na nan yana jira na saboda ya bani carry over, ni ma yanzu haka zan tashi na je gunsa. Tana zuwa gurin wannan babban malamin nasu sai kawai ya nuna mata shi ma fa ba abin da yake so wanda ya wuce wannan ƙofa tata. Ita kuwa Fatima ta karkara ta bashi wannan ƙofa ya ta duka. Wato ƙofar duniya a wannan lokacin sai malamin har yake faɗi mata da cewa shi bai taɓa dukan ƙofa da ta kai wannan daɗi ba. Ga ta ga ruwa ga waye ga waye. To, mai saurare, kana jin abubuwan da suke kasancewa a cikin wannan tasha tamu. A cigaba da bibiyar mu, za mu